Ta hanyar a faɗakar da shi, a kawo hujjoji, wannan ba sabon abu ba ne ba. Balma ƙa'ida ce tun a zamanin Annabi, tun yana raye, sahabbai sukan yi saɓani ijunansu kuma sukan gyara wa kansu kurakurai. Wannan akan gaskiyan ma kenan ga ma'abuta gaskiya, ballantana tsakanin masu son zuciya da kuma waɗanda suke ƙoƙarin kamanta daidai. Imamu Malik yana faɗar wata ƙa'ida sananniya, ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alayhi. Babu wani a musulunci face zai faɗa za a faɗa masa, ya faɗa in ya kuskure kuma a faɗa masa abin da ke shine daidai. Sai ya sahibi hadal qabr sai hawa in huwa illa wahayin yuha. To da haka wannan littafin da yake hannuna sunansa Jawharatut Tauhid. Jawharatut Tauhid littafi ne na waƙe kuma akan abin da ya shafi tauhidi. Mawallafin littafin ane masa laƙabi da Burhanuddin Ibrahim ibn Ibrahim Al-Laqani. Ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1041. Yau rabansa da duniya shekara 406. 406. Kuma mafi yawancin abin da ya shafi tauhidin asha'ira da ya faɗa, to duk shi wannan malamin ya waƙe. Idan ka koma tarjamar shi malamin, za a gaya maka fitaccen malami ne akan aƙidar asha'ira a fagen tauhidi. To shi ya ce aƙidar asha'irawa da aƙidar maturidawa babu maganar sanin Allah, sai dai maganar ganin girman Allah. Ana koya musu tauhidi ne dan su girmama Allah ba dan su san Allah ba. To a baiti na 9 wanda Ibrahim al-Laqani ya kawo akan abubuwan da suka shafi aqida da tauhidi, sai yake cewa fa kullu man kullifa shar'an wajaba alaihi ay ya'rifa ma qad wajaba lillahi wal ja'iz wal mumtani'a wa misla dha li rusulihi fastami'a. Sai ce fa kullu man kullifa, duk wanda aka dora wa nauyin shari'a, mukallafi kenan, baligi mai hankali, shar'an a shari'ance, wajaba alaihi, ya wajaba a kansa, ay ya arifa, ya san ma qad wajaba, abin da ya wajaba lillahi ga Allah, wal ja'iz da abin da yake ja'izi ga Allah, wal mumtani'a da mamnu, abin da ya hanu ga Allah. To kaga magana cewa ba a sanin Allah, Laqani ya ce fa kullu man kullifa shar'an wajaba alaihi ay ya'rifa, duk mukallafi baligi wajibi ne a kansa ya san haƙoƙin Allah na wajibi, haƙoƙin Allah na ja'izi, haƙoƙin Allah na mustahili. Wannan shine abin da ake nufi da sanin Allah ai. Ba ana nufin ka san Allah ka ce ka san zatinsa ka gan shi ba, ba zai yiwu ba. Amma za ka iya sanin zatinsa ta hanyar bayanan da ya maka gwargwadon abin da ya so ka sani. To wannan shine abin da malamai suke faɗa. Kaga magana cewa wannan aƙidar asha'ira ce ko aƙidar maturidawa ce, wannan ba gaskiya ba ne. Magana ce wacce kawai aka sake ta ila saboda ya lasifika ta yi ƙarfi. Madogara ta malamai da suke cewa a san Allah shine wajibi na farko akan kowane baligi, ayat cikin suratu Muhammad ce ko suratu Qitali da Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa shi Allah babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. To wannan ayar ita ce tushe akan a san Allah. Wannan littafin da yake hannuna littafin Ruhul Ma'ani ne na tafsirin Al-Qur'an Al-Azim was Sab'il Masani, wallafin Shihabuddin Abi Sana, an gane ko, wanda an haife shi hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1217, ya rasu hijira tana da shekara 1270. Kaga akalla shi ma yau ya bar duniya da wajen shekara 200 da yan kai. To idan ka ɗauki wannan littafi na tafsiri a juz'insa na 13, balim na 13, in ka buɗe suratu Muhammad, an gane ko, ko suratul Qitali, in ka zo faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa'alam annahu la ilaha illallah, kai sani cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, ma'ana ka san Allah. Sai ce musabbabun an majmu'il qissati min muftatahi sura la an qawlihi hal yanzuruna. Wannan magana ta taho ne tiryan tiryan tun daga farkon sura, ba wai iya kissa ba, a'a, tun daga farkon surar har izuwa wannan gabar. Da ya ci gaba da magana, ya ci gaba da magana, sai ya zo cewa ya ce iza alimta anna al'amra kama dhukira min sa'adati haula wa shaqawati haula. Idan ka fahimci cewa ko kasancewa al'amarin gida biyu ne, shiga wuta, sai ce to asbir ala ma anta alayhi. Sani na kaɗaitakar Allah huwa min mujibati sa'ada. Sanin Allah makaɗaici ne wanda hakan zai bayi zuwa ga bauta masa, shi ke jawo arzikin duniya da arzikin lahira. Sai ce wa fassara al'amru bil ilmi bis sabati alaihi. Wasu malaman sun fassara umarni na cewa a'a, ya ci gaba da zama akan abin da ya riga ya san shi na kadaita Allah da tauhidi da kuma bauta masa. Daka li anna ilmuhu sallallahu alaihi wasallam bit tauhidi la yajuzu an yatarattaba ala ma zakarahu subhanahu min al ahwali, fa innahu muwahhidun an ilmin halin an ilmi hali ma yuha ilayhi. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tuntuni Allah ya san yana kan sani na kadaita shi gwargwadon abin da aka yi masa wahayi. Wali annal ma'ana, kuma domin ma'anar ayar fatamassak bima anta fihi min mujibati sa'ada la bi talabi sa'ada, ana nufin ka ci gaba da riko da abin da ya ja maka arziki, ba wai ka samu abin da baka da shi ba wanda zai saman maka da arziki. To kaga dai a cikin tafsirin da Imamu Shahabuddin Al-Alusi yayi wa ayar akwai tabbatar da maganar me ilimi, sani. Allah ya ce fa'alam, kai sani. Daka a tauhidi dole ne akwai maganar sani. Ka ce wai idan mutum ya san Allah, wai duk ranar da mutum ya san Allah shikenan daga ranar ya zama kafiri, wannan ƙarya ne. Ba wani malamin tafsiri da ya fassara wannan har a littattafan sufaye. Wannan littafin da yake hannuna sunansa At-Tahrir wa Tanwir na Dahir ibn Ashur. Dahir ibn Ashur ba malike ne, an gane ko? Kuma mutumin ƙasar Misra ne, kuma ba ash'ari ne a aƙida. To shi ma idan ka ɗauki juzu'i na 26 na littafin, wannan volume na 26 ne, shi ma idan ka taho suratu Muhammad ko suratul Qitali ka karanta wannan aya fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ce kinayatun an ɗalabil ilmi. Ayar tana magana ne akan neman ilimi. To wane ilimi? Shine ilimin sanin Allah. Sai ce wa huwa al'amalu bil ma'lumi, wanda shi ilimin shi ke gadar da aiki da abin da aka sani. Wa zalika musta'malun fi talabid dawami alaihi, kuma ana iya amfani da kalmar ta wannan siga dan ta nuna a dawwama akan abin da ake akai. Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallam qad alima zalika, domin annabi ya riga ya san wannan. Wa amilahu wa alimahu almu'minuna, mu'minai ma sun sani. Wa idha hasala al-ilmu bidhalika marratan wahida taqarrara fi nafsi, idan mutum ya riga ya san wannan tun a karan farko abin zai tabbata a zuciyarsa. Li'anna al-ilma la yahtamilu an-naqida falaysa al-amru bihi ba'da husulihi li talabi tahsilihi bal li talabi thabati. To kaga shi ma dai magana akan me? Ilimi. Ilimi da haka tauhidi matakinsa na farko shine ka san Allah. Ta yaya zaka san Allah? Ta hanyar ayoyinsa na Qur'ani da ayoyinsa na duniya. Rana, sanin rana yana sanar da kaiwa Allah, domin tana sanar da kai ne cewa Allah yana da iko, domin in ba da iko ba ba zai yi ta ba. Daka idan ka ga halitta, ita kanta halitta tana sanar da kaiwa mahaliccinta. In halitta tana da kamala, tana nuna maka mahaliccinta kammalalle ne, ya fi ta kamala. In halitta tana da iko, to tana nuna maka me ita ya fi ta iko, domin ba dan nasa ikon ba ita ba za ta samu nata ba. To wannan kenan. Wannan littafi na hannuna na gaba tafsirul Dabari ne, Jami'ul Bayani fi Ta'wilil Qur'an na Abu Ja'far Dabari. Imamu Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Dabari ya rasu hijira Annabi tana da shekara 310. Yau sama da shekara 1150 da 150 da barinsa duniya. 1150. Wannan juz'in da yake hannuna na 14 ne na tafsirin Dabari. To shi ma ka buɗe ayar suratul Qitali ko suratul Muhammad, Faɗin Allah fa'alam annahu la ilaha illallah. Ibn Jarir Tabari bayan ya karanto ayar sai ya ce yaqulu Allah, yaqulu ta'ala dhikruhu li nabiyyi Muhammadin. An Allah mai girma da buwaya yana faɗa ne ga annabinsa Muhammadu, ya ce fa'alam ya Muhammad annahu la ma'buda tambagi aw tasluhu lahu al-uluhiyyatu wa yajuzu laka walil khalqi ibadatuhu illa Allah allazi huwa khaliqul khalqi. Yace Allah mai girma da buwaya yana cewa annabi Muhammad ne fa'alam, kai sani ya Muhammad, ya kai Muhammad, annahu, cewa yadda lamarin yake, la ma'buda, ba abin bauta, tambagi da ya dace, au tasluhu ko ya inganta, lahul uluhiyyatu, ibada ta tabbata gare shi, wa yajuzu laka walil khalqi ibadatu, kuma wanda ya halatta gare ka da sauran bayi su bauta masa, illa Allah, sai Allah shi kadai, allazi huwa khaliqul khalqi, wanda shine mahaliccin halitta, wa maliku kulli shay'in, kuma shine mamallakin komai. Kaga shi ma sai ya ce Allah yana cewa ne fa'alam, kai sani. To kaga a ce wai sanin Allah, duk ranar da kace ka san Allah ko ka gano Allah, wannan shine kafirci. Wannan ya saba wa duk tafsirin malaman duniya. Littafin da yake gabana bayan waɗannan, littafin Firiya da tafsiri ne na Shehu Ibrahim Inyas. Shi wanda ya wannan magana Batijjani ne, amma bari mu karanto masa me Shehu Ibrahim ya faɗa game da wannan ayar, ko game da cewa sanin Allah yana yiwuwa, ko idan mutum ya ce ya san Allah kafiri ne. To a nan ba suratu Muhammad ba. Mu tafi a cikin Firiya da tafsir, suratu Daha, a juz'i na 4 na Firiya da tafsir. Idan ka zo suratu Daha, inda Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qur rabbi zidni ilman, ka ce Allah ya ƙara min ilimi. To Shehu Ibrahim sai yake cewa ai ilman bil Qur'ani, ilimin sanin Qur'ani, kullama nazala shay'un minhu zada bihi ilmuhu, domin duk lokacin da wani abu ya sauka na Qur'ani to ilimin Annabi sai ya ƙaru. Sai ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallama bil qira'ati, Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallama da yi karatu, awwala ma amarahu, farkon umarnin da ya masa da ya ce iqra, yi karatu. Sai ce wa amarahu bi talabi ziyadati min al ilmi, to kuma a nan sai umarce shi da ya nemi ƙarin ilimi. Sai ce wa ma amarahu bi talabi ziyadati min shay'in illa min al ilmi, kuma Allah bai taba cewa annabi ya nemi ƙarin wani abu a wajensa ba sai na ilimi. Sai ce wa zalika, abin da yasa haka, li annal ilma, domin shi ilimi, huwal kafilu, shine jagaba bisa adati duniya wal akhirah, na samun arzikin duniya da lahira. Sai ce su ila rasulullahi, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama an afdalil a'mali, wani aiki yafi falala? Faqala, sai annabi ya ce al ilmu billahi, ilmin sanin Allah. Ashe ana sanin Allah. Shehu Ibrahim ya kawo wannan a cikin Firiya da tafsir, ya kawo wannan hadisin, ya ce an tambayi annabi me Allah, menene aikin da Allah ya fi so? Sai manzo Allah ya ce sanin Allah wal yaqini, da sakankancewa. An gane ko? To da ya kawo hadisin ƙarshe can sai aka yi lamba, sai aka ce hadisin Imam Suyuti ya fitar da shi a cikin Jami'us Sagiri, afdalul a'mali al-ilmu billahi. Lafazinsa a Jami'us Sagir shine mafificin ayyuka shine ilimin sanin Allah. Sai ce wannan hadisin Hakimu Tirmidhi ya fitar da shi daga Anas dan Malik, lambarsa a Jami'u Sagir shine hadisi mai lamba ta 1240 da 40. To wannan Shehu Ibrahim kenan a cikin Firiyadut Tafsir. Wannan littafin da yake hannuna Ihya Ulumuddin ne na Imam Al-Ghazali. Hujjatul Islam Al-Ghazali sufi ne, ba ash'ari ne. Imam Al-Ghazali Abu Hamid ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 806, 806, yau sama da shekara 600 da wani abu da barinsa duniya. Ghazali a cikin juz'i na farko na Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali yayi fasali, ya ce albabu Thani fil ilmi al-mahmudi wal mazmumi wa aqsamihima wa ahkamihima. Babi na biyu game da ilimin da ake so da ilimin da ba a so, da rabe-raben su da hukunce-hukuncen su. Sai ce wa fihi bayanu ma huwa fardu ainin. Cikin wannan ilimin mukan akwai wanda wajibi ne kowa sai yayi, shine abin da ake nufi da fardu ainin. Wa ma huwa fardu kifaya, da kuma ilimin da in wani yayi ya ɗauke wa wani. Sai ce wa bayani, da kuma bayanin anna mawqi'al kalami, cewa shi wannan zance Matsayin al-kalam, ilmu tauhidi kenan, wal fiqh, da ilimin fiqh, min ilmi addini, a ilimin addini, ila ayyi haddin, ya kai ala kulli muslimin. Malamai sun yi saɓani akan wani ilimi ne wajibi a sani akan kowane musulmi. Sai ce fatafarraqu, sun karkasu, fihi, a cikin wannan bayani, akthara min 20 firqa, sama da kaso 20. Ma'ana maganganun malamai sun karkasu sun kai kaso 20 game da ilimin da wajibi ne kowa ya san shi. Magana ta farko da zai kawo sai ce wala nutilu bi naqli tafsili, amma ba za mu tsawaita ba wajen kawo maka zancen malamai filla filla. Sai ce walakin, sai dai hasiluhu, a taƙaice, anna kulla fariqin, kowane ɓangare na malamai da ya tashi magana ilimin wajibi, nazzala alwujuba ala ilmi allazi huwa bisadadihi, sai ya faɗi ilimin da shi yake ganin shine wajibin. Sai ce wa qala faqala almutakallimuna, malaman aqida, in an ce mutakallimuna ana nufin malaman tauhidi, malaman aqida, shi yasa ana ce da ilimin tauhidi ilmul kalam. To malaman ilmul kalam sun ce huwa ilmu kalamul kalami, shine ilimin tauhidi, shine wajibi akan kowa ya san shi. Sai ce izbihi, domin da shine yudraku tauhidu, ake kofin Allah, shine ilimin da ya zama wajibi akan kowa ya sani a wajen ma malaman tauhidi. Amma ka zo ka ce wai ilimin sanin Allah, ko duk wanda ya ce maka ya san Allah ko ya gano Allah, wai wannan shine asalin kafirci, wannan ba maganin malami bace, ba maganin musulunci bace ba, babu wannan magana kwata-kwata a musulunci. Hatta a littattafan sufaye babu wannan. Wannan littafin da yake hannuna Jawahirur Rasail ne na Shehu Ibrahim Inyass. Bari mu ji shin Shehu Ibrahim Inyass ya yarda cewa akwai ilimin tauhidi, ana sanin Allah, kuma sanin Allah kafirci ne? Shi dai wanda ya faɗa ɗin batijjani ne. Amma bari mu ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, sai mu ga waye ya daidai waye ya kuskure. Shehu Ibrahim a wannan littafi na Jawahirur Rasail a juz'insa na biyu shafi na 60 daidai, littafin juz'i biyu ne amma a haɗe a waje ɗaya. To a juz'i na biyun shafi na 60 daidai, bari mu koma mu ɗauko babin dan mu dubawa ya koma a al-khutbatu thaniyata ashara, huɗuba ta 12. To a cikin wannan huɗubar in ka taho ka taho ka taho zaka zo inda Shehu Ibrahim yake cewa wa idza hasala al-fana'u, idan mutum yayi fana'i, abin da su sufaye suke cewa ya narke a cikin Allah, yayi fana'i yayi wusuli ko? To Shehu Ibrahim ya ce wa idza hasala al-fana'u, idan mutum yayi fana'i, arafal abdu, a wannan lokacin ne bawa zai san Allah shay'a, ba komai illa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka. Kalmar Arafa me take nufi? Sani. Anan ne zaka san ba komai sai Allah. To ashe sanin Allah ba kafirci ba ne ba, ana sanin Allah. Da haka tauhidi ba shine girmama Allah ba, a'a tauhidi fara sanin Allah sannan sai a tafi zuwa ga me? Girmama shi. To da haka Shehu Ibrahim ya tabbatar da wannan a cikin Jawahirur Rasail. Gashi mun karanto nassin. Sannan sai ya ce fa hunaka tauhidu. To shi wanda ya maganar ya ce su tauhidi a wajensu. To muna tsammanin yana magana ne da yaren Tijjanawa tunda ba Tijjani ne. To ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, su tauhidi a wajensu su Tijjanawa ‘yan faira, sai ce fa hunaka tauhidul khalisu, akwai tauhidi tsantsa, allazi huwa madalabur rijali, wanda shi sufaye suke nema. In ya ce ar-rijalu yana nufin sufaye, shine wanda mazajen sufaye suke nema. Sai ya ce ash-shaykhu Tijani Da ba wani tauhidi illa idza kana tauhidu lillahi billahi ila Allah, sai dai idan tauhidi an ce komai ɗaya ne, komai ya zama Allah. Daka wal abdu la madkhala lahu fihi wala makhraja, bawa bai da mashiga bai da mafita. Daka komai Allah ne kawai. To wannan shine tauhidi. Mahallin shahid a cikin wannan magana, Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa idan an yi fana'i a nan bawa yake sanin Allah. To ashe kenan ana me? Ana sanin Allah. To kaga ya tabbata shi wannan mai maganar ba da yaran ma, ba da harshen ɗariƙa ya magana ba, domin harshen ɗariƙa ma ya yadda akwai wani abu sunansa sanin Allah. Wai ba a 'yan ɗariƙa ne ake cewa ga wani arifi ba? Wai me arifi? Da kansu suna fassara ce masanin Allah. To shi ya ce in ka ce ka san Allah ka kafirta, wai wannan shine kafirci, sai dai ka ce ka girmama Allah. To ya za a yi ka girmama abin da baka sani ba? Muna yara ma mun karanta littafin Bugiyatul Muslimina fa. Akwai hadisi fa arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mu, in ba ku sanni ba ya za ku yi ku bauta mu? Wannan littafin Kashiful Ilbasi ne, shi ma na Shehu Ibrahim. Da gani ba tambaya ko? To a Kashiful Ilbasi Shehu Ibrahim yana yin muqaddima, sharar fage kafin ya shiga littafi. Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, a shafi na 15. Yace arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, man afada ala awliyaihi buhural anwari, ubangijin da ya kwaranyo wa waliyansa tekunan hasake, waqtassahum bi safa'il ahwali, ya keɓance su da tsarkaka halaye, wal asrari da asirai, wa shaggalahum, ya shagaltar da su bi zikrihi da ambatansa, bil ashi wal ibkari, da safiya da marece, wa jama'ahum, kuma ya tattara su fi shamlil habibi, a cikin bargon nan na masoyi al-muktari abin zaɓe, wa ta'arrafa lahum, ya bayyana gare su, fa arafuhu, suka san shi. Ashe ana sanin Allah. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin muqaddimar Kashiful Ilbasi. To wannan kaɗan cikin abin da shi mai magana za mu bashi amsa akai. Amsa ta ilimi da littafi, ba wulakanci ba zagi. Alƙawari ne Allah ya duk wanda ya sanar da shi gaskiya yayi bayanin ta ga mutane. Zaka iya mana ƙarya, zaka iya zagin mu, wallahi ba za mu kula ka ba, ba mu buƙatar wannan. Amma wallahi kamar yadda malaman mu suka koya mana, ko mutuwa zaka yi in kai ƙaryar ilimi sai mun tona asirinka. Ba magana ka san mu mun san ka, ko ciki ɗaya muka fito. Saboda amana ce, wa iza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Da haka wajibi ne malamai su ji tsoron Allah, musamman malaman ɗariƙa. Kada lasifika ta rinƙa muku zaƙi, kuna sakar magana. Maganar da babu ita a musulunci, kai har a ɗariƙa kuma babu ita. Ku sani duniyar Kano a yau ba ita ce duniyar Kano a jiya da shekaran jiya ba. Duniyar Kano a yau ta wuce ka share ƙarya a girgida kai, ko ai sigina ba za a iya gaya maka ba, an wuce wannan lokacin in dai a ilimi ne. Da haka yanzu in ka shirya ka yi magana, in baka shirya ba ka ja bakinka kai shiru. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yana daga cikin mafi girman laifi a wajen Allah alqawlu ala Allah bila ilm, fadar abin da baka sani ba. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wa la taqulu lima tasifu alsinatukum al kadhiba hadha wa hadha haramun litaftaru ala allahi al kadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi al kadhib. Shin da yake wannan maganar burinsa kawai shine ya soki yan izala, ya soki sunna, su shi ne Allah, Allah an kawo.
A wajensa ba sa ganin girman Allah. Niyya akwai maganar sanin Allah, ana sanin Allah, kuma Qur'ani ne ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Kuma manzon Allah gashi a hadisai da yawa da muka karanto ya ce al-ilmu billah, ilimin sanin Allah. Ga kuma shehunnan ɗariƙa, ga shehunnan musulunci, tunda sun bambance akwai littattafansu akwai na musulunci. To mun karanto littattafan musulunci irin su tafsirin Ɗabari, irin tafsirin Tahir ibn Ashur at-Tahrir wa Tanwir, irin Ruhul Ma'ani na Imam al-Alusi, duk wannan malaman musulunci ne. Kuma mun karanto daga Jawharatu Tauhid, littafi ne da aka yi shi akan tauhidin Asha'ira. Malamin da ya rubuta shi Al-Laqani hujja ne a mazhabar Asha'ira ta aqida, amma ya ce farkon abin da ya zama wajibi akan mukallafi ya san Allah, ya san wajibai, ya san mustahilai, ya san ja'izai a haƙƙin Allah. Amma ka zo ka ce ba wani abu sunansa sanin Allah, ko ana koya muku tauhidi ne ba dan ku san Allah ba, dan ku girmama Allah. To ka taba ganin an girmama abin da ba a sani ba? Da aka tare da dukkan girmamawa, amma dai wannan magana ba ta ilimi bace ba. Wannan magana ba ta ilimi bace ba. Idan kuma an ce haka ne, ba haka ba ne abin da muka faɗa ba, littattafai muka zo da su ba guda nawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, da ɗan ƙarami autansu 8. To kai ma aƙalla ka zo da 8 ɗin, ka karanto littattafan malamai da baƙin da fassarar waɗanda suka faɗi abin da ka faɗa cewa sanin Allah kafirci ne, sai dai girmama Allah. Tauhidi ba ma'anarsa shine a san Allah ba, tauhidi ma'anarsa shine a girmama Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Waɗannan littattafan suna wata mas'ala ce daban da kuka ga ban taɓa ba, ita mas'alar ba mu zo kanta ba. Da haka in Allah ya kai mu karatu na gaba, waɗannan littattafan bashi ne zan sake dawo da su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.